Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Tattaunawa shirin ne da ya saba gayyato masana da 'yan siyasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To, a yau a cikin shirin za mu kalli manyan batutuwan da suka faru a wannan mako a Najeriya. Akwai wannan tataɓurza da ake ta yi na badakalan nan ta buɗe wata ma'aikatar bogi, wanda ya tsunduma hannuwan mutane da dama a cikin zargin yadda aka yi har aka buɗe wannan ma'aikata, har aka ɗauki ma'aikata, har shi shugaban ma'aikatan da ke ikirarin shine sahihin shugabanta aka ba shi takardar kama aiki daga fadar shugaban ƙasa, aka buɗe asusun banki da dukkan da ofis a sakatariyar tarayya da ke nan Abuja da makamantansu dai, wanda yanzu haka magana tana gaban kotu. Akwai kuma dambarwar siyasa daban-daban, wanda su ma ga shari'u da ke gaban kotuna, ga kuma batun a wato rashin tsaro wanda yake haifar da sace ɗalibai har kawo yanzu, tun daga ɗaliban makaranta na farko, wato na Chibok, da aka taɓa sacewa a jihar Borno. Wannan al'amari ya ci gaba da faruwa a jihohi daban-daban har kusan kawo yanzu a nan baya-baya da aka sako ɗaliban a nan na jihar Oyo, wanda shi ma ya haddasa cece kuce musamman tsakanin manyan masu faɗa aji a ƙasar akan yadda ake wasa da wato rayukan mutane da sunan tsaro, musamman ma dai tsakanin kudu da arewacin Najeriya. To, domin tattaunawa kan wannan batu mun gayyato ɗan siyasa ne kuma shugaban wato ɗalibai ta Najeriya, wato NANS, Comrade Atiku Abubakar Isa, wanda ya saba tattaunawa a wannan gida da kuma sauran kafofi. To, Comrade, barka da shigowa cikin wannan shirin.
To, masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, wa alaikum salam. Ina ga bari mu fara da batun wannan ma'aikata ta bogi, wanda har yanzu wannan batu na ci gaba da ɗaukar hankalin al'ummar Najeriya. Ana ga ta yaya ma aka haihu a ragaya a ce daga tsakanin fadar shugaban ƙasa, wato shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila, tsakanin ofishin babban sakataren gwamnatin tarayya SGF, har ma da accountant general da kuma Ministry of Finance ma, wato ma'aikatar kuɗi, inda duka aka yi ta, har ma da sa wannan ma'aikata a cikin kasafin kuɗi. Ta yaya kake ganin wannan, ya zo maka da mamaki?
A ni bai zo mun da mamaki ba, domin na san mutane da suke cikin wannan al'amarin. Mutane ne da ba su da tsoron Allah, ba su da daraja. Idonsu a rufe yake, da yake ba su da hankali ma, domin yawancinsu sun kai shekaru 60. Amma Ba su da hankali, domin tara duniya suke so.
Amma ba su da hankali.
He ka ce kamar za a je lahira da shi, ko kuwa ba su taba gan wani ya mutu ba. Irin mutanen da suke wajen kenan, na san su, sun san ne. Kuma ni na fahimce su, na san rashin tarbiyya da suka samu shi da ya sa su suke irin wannan abubuwan.
Kana nufin manyan masu riƙe da madafun iko kenan a ƙasar?
Misali, shi Femi Gbajabiamila da ake ta zargin shi, ayin ba manta aka yi ba, ya taba yin sata a Amerika. Ana zargin shi da sata dola $25,000.
Kafin ya zama dan majalisa?
Kafin ya zama dan majalisa. Wato duk wanda yake a wannan satan yana cikin abin da ya taimake shi ya amfani da kuɗin har ya zama dan majalisa, har ya zo ya zama speaker, yanzu ya zama chief of staff. To shi a tunanin nashi kuma na rashin sani waye Allah, kuma tunanin nashi kuma in ya tara dukiya sosai yana iya zama shugaban kasa, tunda yana ganin cewa mutane kasan yawanci jahilai ne, in an ba su kuɗi za su zabi mutum. To a tunanin nashi haka shine yake gani duk wata hanya. Duk wannan magana karya yake ta yi. Duk wanda yake wanda wannan mutumin shi yake da gaskiya.
An bashi wannan appointment.
Shi Adeniyi.
A dai shi yake da gaskiya ai. Wannan ba wannan ni nake gaya maka, shi yake da gaskiya. Wannan yaudara ne kawai ake ta na bata mutane lokaci da kuma saboda sun rena mutane.
Ka karanta psychology ne na ilimin fahimtar ɗabi'a?
Ba zance Kamar yanzu ne akwai abin da za a gaya mun cewa kayi, zan yadda. Akwai abin da za a ce kayi, ba zan yadda ba. Yanzu aka gaya mun cewa dan ka je wani hotel, an ganka a wannan hotel, sai aka ce kai ai Umar mashayin giya ne sosai, saboda ko da na ganka da kwalban giya a wajen an zo ana mini, ba zan zarge ka da shan giya ba, saboda na san ka, na san ba halin ka ba ne. Amma akwai abin da za a ce yanzu, a ce wai an ganka yanzu ka zo na tsakanin magariba zuwa isha kana masallaci, na ce eh, za ka iya yi, saboda haka ne, akwai abin da za a ce zan yadda.
Za ka iya saurin yadda,
Amma aka ce an ganka dan ka je, kana iya zuwa hotel inda ake shan giya, dan kusan kowane hotel yanzu ana shan giya, dan ka zo na wajen sai a ce kai za mashayin giya, ba zan yadda ba. Amma dan an ce an ganka masallaci, ce ci wannan Umar me yake damun shi ne tun daga magariba fa ya zo na har zuwa isha, zan ce eh to zai yi.
To amma waɗannan maganganu duka zarge-zarge ne da ake yi, wanda ana ma kotu, kuma shi wannan Femi Gbajabiamila da kake magana ya ma nemi a biya shi diyar ɓata suna wajen miliyan biliyan 10 sha biyar.
Magana banza ne ba. Yawanci haka suke yi a saboda me?
Biliyan goma sha biyar.
Ya na farko, ko da an kotu ta ba da judgment cewa wannan ya biya shi wannan kuɗin saboda ya bata mai suna, na san kariya ne, domin me su suke da alkalan nan fa. Alkalan nan yawancin su ba masu daraja ba ne yawancin su. Akwai mutane da za mu iya kiran sunan su da yake mu mun riga mun kai matsayin da yake ba ma shakka sharrin mutane kuma, domin me dan yanzu ka shi mun sharri ka kai ni kurkuku, ni taimako na kai. So irin wannan shi yasa ba ma
Saboda an taɓa ɗaure ka baka tsoron.
Ni na san wajen yana wajen a gurin ne da yake da yana da alherai da yawa da mutane ba su sani ba. Yawanci mutane ba su sanin alherin abu saboda in su ga wani dan ƙaramin wahala a wajen. Zuwa kurkuku gurin ne abu ne da yake mutum wani lokaci ma ba a so a kai fata dai, amma Allah ya kai ka wajen, ya kamata ka gode a Allah da ba a yi sosai.
A kurkuku?
A kurkukun ina ga maka akwai alherai da yawa.
Me alkhairan kamar ɗaya ko biyu?
Daga ciki yanzu da yake inda Allah in Allah ya kaddara ni na koma kurkuku yanzu, daga cikin abin da zai alheri da yake na san a waje ba zan samu ba shine ina iya kafin fito na iya zama cikakken hafizin Qur'ani, wanda yake kowane aya da aka gaya mu zan gaya maka inda yake, da kuma magana zan karatu da yawa sosai, kuma zan samu kwanciyar hankali, ba abin da ya dame ni. Manya mutane da nake alfahari da su irin su Ahmad ibn Abdul Halim, a kurkuku suka mutu. Masu darajar Ahmad ibn Hanbali, shi an daure shi sosai ma.
Su Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah a wajen ya mutu ma. Wa'annan mutane da nake alfahari da su kenan, da su su ne mutane da nake kallon su da yake ya zama cewa duk abubuwan na da nake yawanci sai wasu su dinga mamaki saboda su nake kallo, kuma har yanzu na kasa cin matakalmin su. Shi yasa kuma manyan mutane da nake alfahari da su kenan, kuma da ya mutu a kurkuku, da kuma an daura shi har da bugu ma a wajen, kuma ya ki ya bar abin da yake ya yi fatawa da shi da aka kai shi wani ba irin su ba irin su.
To ai kamar kai ka tara iyalai, ka tara iyalai da yara, ga maganar rayuwa da makaranta da sauransu, wannan ai zai iya tada hankalin duk ɗan kurkuku ya ma rasa natsuwar da yake.
Idan na mutu yau kuma fa, ba wa zai kula da su? Ai wannan ka bar kai duk shi yasa akwai Ya rashin tawakkali ne mana, domin iya abin da ya kamata ya tunda na haife su, ni yayana ina alfahari, duk wanda suka san yayana sun san cewa maganar da nake faɗi gaskiya ne.
Rashin tawakkali ne.
Ina alfahari da su, ko ina suka je a duniya suna da cikin mutane da mutane za ce eh, wa'annan su yi nasara zuwa duniya. Abin da ya kamata, ni ba na son haihuwa irin mutane da suke su haihu ba su haihuwa, aiki ne sosai. Yawanci aikin nawa nakan yi ne yara na daga ranar da aka haife su har zuwa wajen shekara 7 zuwa 10, na gama aiki na gaba kida. Na gama aiki, ba abin da nake buƙatar su. Kuma duk wanda suka sani da suka san yana su san cewa wannan da gaske Na dora su dan tun kafi suna tun yaro na wata 3 nake fara ba da training da nake so.
Ka dora su a hanya.
Wannan barin ba wasu mutane wannan yaro na shan mama yayi abin da ya ce mama, sai a dan taba shi a haka ya san cewa wannan ba daidai ba ne. Tun wannan gurin ake wannan ne ake ba da training. Da kuma wanda wasu kuma ka gansu, akwai wanda muke tare da shi muna aiki, ya sa yaron shi dan shekara 2 a makaranta. Na ce this is a child abuse, shekara 2 ba makaranta ya kamata yi ba. Kuma akwai ɗan boko wanda yake sun jahilcin rayuwa saboda sun ki bin Allah, musamman mata. Duk wanda yake matarsa yana aiki, matarsa yana aiki, bai da wayo.
Ai yara psychologically da kuma mutane da suke ilimi na yara sun san, sun gaya mana cewa yara daga ranar da aka haife su zuwa shekara 4 suna buƙatar suna kusa da mamansu. Irin wayannan ne za su zama masu kaifin tunani da suke da hankali da wayo sosai. Su ne ba za su zama dolaye ba.
Ba wanda ake bar su ga
barin su ba. Da maman ne ake buƙata wannan lokacin. Kuma wannan lokacin na ba kowa shawara, daga kwana dai har zuwa shekara 4 karkasa ko boko karkasa. Ni ne magana, duk inda za magana dan boko a duniya za a sa ni, saboda har yanzu tun wajen shekara 20 ban taɓa bari boko ba. Har yanzu ina 300 level first degree wani course, kuma ina masters, ina wannan karatuka nake yi na boko ne sosai. Amma nake gaya mutane saboda na karanta a ilimance, yaro wannan shekarun na farko ɗina daga wasu ma ba su da kuɗi ma, sai ka suna wahala da kansu, wai sun sa wai ya mutum wai saboda bai da ilimi, bai da tunani na ƙwarai.
Wannan darasi na musamman ne da wataƙila za mu gayyato ka nan gaba don mu sa 'ya'yanmu, musamman irin yadda ake ta al'umma mu ke komawa baya. Mun ana buƙatar wannan darasi. Amma mu koma kan asalin maudu'inmu na wannan ma'aikatar bogi da kake jayayya cewa kana ganin ma kai tsaye laifin shi shugaban ma'aikata ne na fadar shugaban ƙasa, duk da ba a kai ƙarshen wannan shari'a.
Abin da nake gaya maka cewa duk abin da wannan yake magana haka kawai ba zai zo ya fara kirkirar karya ba, domin akwai correspondence, wani letter daga wajen shi, daga wannan gurin zuwa wajen shi, ta ina ya samo wayannan account kuma da ake cewa ya buɗe a CBN, ta ina ne ya buɗe? Office da ake wannan, ta ina wannan? Wayannan abubuwan da shi yake zargi Femi ɗin, da kuma yadda muka tunda Femi yana da history na sata, abubuwan ana ɗora ne, abubuwan ne da ake zargi shi da history na sata. Wannan zargin da ake yi mishi ɗin nan, kuma yanzu an ce ya ba wannan, yana zargin shi cewa ya ce ya bashi bribe ne wasu biliyoyi, wanda kuma wannan ne ya sanadiyar abin nan maganganun da suka fito waje. Wannan magana shi Adeyemi ko Ade menene ake kiran shi, shi yake da gaskiya. Saboda me? Shi Adeyemi ko Ade menene ake kiran shi dan Adeniyi ko menene, Ade dai akwai a ciki, an san da shi nake. Wannan wanda yake cewa yana da wani ma'aikatan da ake musanta yanzu ɗin nan, shi yake da gaskiya. Domin me? Mu iya sanin abin da muka sani game da shi, ba shi da wani history na sata kamar yadda Gbajabiamila yake da shi. Ko me kaga mutum yanda yake, duk wanda ya riga ya kai wasu shekaru, halayyanci yawanci ba su canza a sosai. Shi yasa muke ba mutane shawara, tun kana da iko, kamar mutane masu neman mata, muke gaya musu tun kana da kuɗi da za kuma kana da ƙarfin neman matan, ka bar neman matan. Domin ba haka ba sai ka kai shekara 60 ba za ka iya bari ba. Tun kana da iko, lokacin da za ka daure ka bari. Shi yasa in kana sata, lokacin ne ya kamata, lokacin da iko na sata din ya kamata ka bari. In ba
kana babban ofis da komai ga kuɗi.
Ka bari tun wannan lokacin. Kuma mutane musamman 'yan Najeriya, shi yasa ba mutane da suke bata mun rai kamar ma'aikata na Ministry of Education. Kamar Minister of Education, ba wanda nake ga ya cuci ƙasar na kamar shi. Domin ni a wajena da Shekau, illa da Shekau yawa ƙasar nan dan kaɗan ne in ka kwatanta da illa da wannan shugaban Minister of Education yi wa ƙasar nan, da kuma shugaban NECO, da in banda na JAMB da na zan shirya, saboda shi ya ɗan yi ƙoƙari. Domin barin mutane suna kamar da sata, yaudara, satar amsa cewa hanyar ne daidai, kuma ku tabbatar kamar ba laifi ba ne, sai ya zama cewa mutane za su gan kamar yaudara abu ne da yake daidai kamar da ake
Amma me laifin ministan ilimi a
Saboda shi ne Allah yake da matsayi da yake ya kamata ya duba wannan al'amuran gabaki ɗaya. Wanda yake WAEC da NECO gabaki ɗaya, yanzu na gaya maka baka buƙata karanta komai, ko kai kake buƙata yanzu in kawo maka nine distinction gabaki ɗaya, ba sai ka je ka rubuta ba, zan kawo maka. Kuma haka ne shi ma ya sani. Mun da muna a kafafe yada labarai da dama ina ta wannan magana. Amma a zona da kai shugaban kasa ne fa ya tura Gbajabiamila, ya ce Gbajabiamila ya gaya Minister of Education ya zona da ni. Shi Minister of Education yake zama da ni saboda ya san cewa ni ba yaro da za a iya dinga juya shi haka ba ne. Abin da zan zo in kawo shi maganganun na shi gaba ƙasa, kuma ba shi gaba kasan ne a gaban su yadda za su yi sata.
Zauna ba har yau.
Ya har yanzu ba mu zauna ba. Shugaban ƙasa shi ya aiko mu da letter, ya ce shugaban ƙasa ya ce ya turo Gbajabiamila, chief of staff, ya yi magana da shi cewa ya zauna da ni, ya saurare ni, me matsalolin da ake sai a gaya mishi. Har Yanzu ban zo da ba, mayaudari ne. Shi yasa mu in mun tashi magana, akwai muna da dalilai na yin wannan maganganu. Mun san mutane na yaudara da karya ba komai ba ne a wajen su. Haka muke kallon su. Kaga wayannan almajirai masu yawo ɗin nan suna da daraja wajen mu fiye da wayannan mutane da kuke cewa wani lokacin "Your Excellency, Excellency." Who is excellent among them?
To, babu excellent.
A da wayannan kamar nan da na shafa da gwamnoni yawancin nan nasu da wayannan ministoci, yawancin su ba su cancanta ba su aure ba. Aure nake maka magana. Aure, idan uba ya san abin da yake, ba zai ba wayannan mutanen aure ba. Wayannan su ne shugabannin da muke da su. Amma ba korafi za mu dinga yi ba. What is the way out?
To.
So wannan magana dai kar mu bata lokacin mu akan shi. Na wannan office din su suka yi dama sun yi ne don nufin kwashe kuɗin kasa. To shine kuma wannan kuma ya zo ya tona musu asiri.
To amma fadar shugaban kasa ta tona asirin wannan ma'aikata, ba shi wannan Prince Adeniyi ya fara tonawa ba. In suna da ba su da gaskiya za su bankaɗo
A abin da ya faru kafin ya je ya tona ne, shi yasa kawai dai wannan bribe da shi Gbajabiamila yake nema ɗin ne, kar abun ya zo.
Ya yi zargin wai an ce ya ba da naira miliyan 600.
Kuma irin an zo meeting ɗin nan, ka ba da kuɗin ka yi kaza ɗin nan, irin kila ba wai na sani ba, irin abin da nake tunani dan na san yadda suke yi wannan abun, kila ai kowa ya nuna ya yi fushi, shi ba zai yarda ba, sai ana irin wannan magana, sai aka yi maza maza dai dan a rufa juna asiri aka yi wannan. Sai rabu da su, haka suke wayannan mutane mun san su.
To me kake tsammanin zai faru ƙarshen shari'ar?
Ba wani abin da zai faru, za a wanke Gbajabiamila ne, wayannan judges ɗin nan. Bari abin da zan gaya maka, ka san an DSS sun daure ni. A lokacin ina daure aka hada baki da wata Ramat Dalhat Shehu ko a magistrate court da yake kusa da fada a Zaria. Ana so a kwashe mun gida, aka hada baki da ita. Ka san a ka'ida na doka na ƙasa.
Lauya ce ita ko prosecutor?
Judge ce.
Eh, oh, judge ce ma?
Eh, aka fara shari'a, wani ya zo ya ce ya sayi gidana. Ba na nan, sun san fa a daure nake, don kusan kowa a kasan nan ya sani. Suka fara shari'a cewa wani ya sayi gidana, har da cewa suka hada baki da ita wannan da wani wanda yake ake kira AB Raji, shi lawyer ne. Ni da na fito kuma shi har duka zai kawo mu a cikin kotun, kuma akwai ma'aikatan, akwai judge ma yake zagi na. Na yi shiru domin na riga na san haɗin baki ne nasu gaba kida. Shi nake
Ana so ka fusata.
Ba duka mari fa zai kamo nake ta dodging a cikin kotu fa nake gaya maka, AB Raji nake gaya maka, ina Zaria, lawyer ne. Shi nake tambaya lawyer, nace a cikin koyar da ku da ake a makaranta, an da koyar da ku boxing ne ma, saboda idan shari'a ba ta je yanda kuke ba, sai ku duce mutum, ku fasa mutum baki.
ku
Hey, lawyer suka gaya mashi ba wannan a cikin. Nace to ga abin da aka yi da ni, kuma a gaban judge ne yake cewa dan iska, yana ta zagina. Nake na shiru saboda me? A gaban judge din na yi ta rama ɗin na ce ni ban yarda da ke ba, baki da gaskiya, wannan shari'a Na ƙarya kike yi.
A gabanta?
Akan haka ban yarda da shari'a da kuke ba, saboda me? Na farko kun san bana nan na daure, kuka fara shari'a ban sani ba, kuna so kore iyalai na daga gida dan ku sayar da gida na ku raba kuɗin. Ba wannan ba ma, abun mamaki, na sake fitowa kuma aka kara ba wani judge ma, shi yasa nake kira sunayensu, aka kara ba wani magistrate court, shi suna ce Shamsuddin Jafar, a Tudun Wada a Zaria. Shi kuma da aka kawo wannan yanzu, sai na ake lawyer na ya rubuta mishi cewa wannan yana dawa cewa ni ina renti ne a gidan shi, wanda ban san shi ba. Ni gidan da na saya, ya ce renti nake a wajen shi. Na ce to tun da akwai doka a ƙasa, lawyer na ya ce to in renti nake, ya kawo shaida rubutun da muka yi cewa ina renti a gidan shi. Sai ya ce shi yana nema ne a tayi da ni daga gidan nawa, saboda ina renti, na yi shekara 2 ban biya mai haya ba. Ni ban taba ganin shi a duniya ba. Kuma har ila yau sai na ce aka ce ya kawo shaida cewa ina renti, ko kuwa yaya wani agreement da muka yi, ko wani kuɗin da na taba biya ma da yake nuna ina renti ne kafin na daina. Domin in aka baka gida haya, ai kafin ka shiga yawanci sai an biya ko?
Kwarai.
To ya kawo shaida cewa na taba biyan shi ma, ko kuwa wani shaida cewa rentin nake da gaske. Babu. Shi ne lawyer na shi a kori karan cewa da ni ban taba sani wannan ba. Shi Shamsuddin Jafar da yake shi ma hada baki da shi yake korar karan. Shi ne lawyer na kuma ya sake rubuta petition zuwa ya Chief Judge na Kaduna. Ya ce to tun da ya rubuta shi, aka ba shi judge ɗin, Shamsuddin Jafar ɗin,
Gidan a Kaduna yake ko Oh, a Zaria.
A Zaria. Eh, aka ba shi judge din cewa mun rubuta petition a kanka saboda wannan shari'ar da kake yi baya bin ka'ida. Akan haka ka bari mu ga me sakamakon da chief judge ya ce ba zai bari ba, zai ci gaba da shari'a. Shine lawyer na shekaran jiya ko yaushe na ce a wannan judge dai bai da gaskiya. Na ce dama na sani shi Shamsuddin ma mun sani idan ya fito da wannan magana ya tinkare ni abu yanda ya graduate daga ABU ma sai mun gaya mishi. Amma yanzu zan rufa mai asiri tukuna saboda yana da yara, domin me shi ganin yake yadda yake yi wa 'yan kauye a wajen din na haka din da suke wai zaka zo ka wa ya sayi gidan, har yanzu ban gan shi ba. Na ce wanda ya ce ya sayi gida na ma ko tunda ya saya ma ya san ni kenan, ba zai yi ka siya abu ba a gidan da yake a gidan fa na zaune a gidan sama da shekara 8 yanzu ne nake maka mana. A kaka in zaka saya kai kuma ka saya shekara 3 baya, wato ina ciki kenan ka siya. A kaka zaka sani ko ma ba a waje na ka siya ba ko a wajen wani ka siya ne, ai za a zo a nuna maka gidan ka gani, kuma in ka gani zaka gan waye a ciki ka gama shi ne wannan gidan na siya. Ba wanda ban san kowa ba, haka kawai ne. Irin wayannan judges ne kake magana fa, ba abin da ba sa iya yi. Ka ga manan matan da aka kona ta a Maraban Jos ɗin nan da wannan da aka kona a Kano, yawanci judges na su ne masalan. Domin me? Mutane they have lost confidence, sun san cewa za a saki masu laifin.
za a zo a saki masu
Ba muna cewa abin da mutane suka yi ɗin nan daidai ba ne, amma judges ɗin su ne masalan, su ne masalan kaza yawanci da muke zargi. Barin gyawa duk abin da ake magana game da Tinubu ɗin nan, ina tabbatar maka na da yaƙini shi Tinubu ɗin nan yana da alherai da yawa da yake yawanci masu zargin shi ɗin ba su da shi sosai. Yawanci karya suke yaudar dan ƙaramin gurin da aka ba mutane fa. Judge da ake magana na magistrate ne fa, ya kake tunanin aka ba shi high court ko ya zama chief judge na Kaduna State gabaki da wani barna da zai yi?
Shi ma Tinubu cabals ne kenan.
Shi Tinubun ai yanda kamar lokacin da mai girma mai daraja Ibrahim Badamasi Babangida yake shugaban ƙasa ne, ana ta zargin shi da wasu abubuwa, sai ya kira wannan ya bashi ya tura shi wani aiki. Labari aka bamu ya tura shi wani aiki, sai wannan ya dinga alfasha da mata, sai kuma ya nuna mai video din ya ce to kai dan wani conference guda ka tura ka ba, shi ba shugaban ƙasa ne fa gaba da mata har rokonci suke so ma ya yi abin da yake so ya yi, yake dan kiyayewa, yake ƙoƙari ya kare abin da mutuncinsa ya sauka da mutunci. Amma kai dan da aka dan tura ka kai alfasha, wa'annan masu kuka a ƙasa da su ne masifafun ma dama ce ba su samu ba, inda su samu dama da wannan na shugabannin barnan da za su yafi nasu.
Allah ya kyauta. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu kalli batun siyasa da sauran al'amura na tsaro idan lokaci ya bamu dama. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa da Comrade Atiku Abubakar Isa, shugaban ɗalibai na Najeriya wato NANS, wanda kuma ɗan siyasa ne dai a lokaci guda. Za mu ɗan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne da shugaban ɗalibai na ƙasa, wato NANS, Comrade Atiku Abubakar Isa, akan manyan batutuwa da ke faruwa, suka faru ko suke faruwa a ƙasar mu Najeriya. To Comrade, barkanmu da dawowa.
Na'am.
Kayi mun karkare hutun rabin lokaci da maganar shari'a. Bari mu shigo da maganar shari'a amma a kaikaice ta fuskar siyasa, wanda a yanzu haka akwai manya-manyan jigogin adawa da wasu ke ganin kamar bita da kulli ake yi musu, a tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i da kuma tsohon ministan shari'a Abubakar Cika Malami. Amma a lokaci guda kuma fa akwai karkamanta wanda ake ganin ma dan jam'iyyar APC ne, tsohon gwamnan babban banki Emefiele, shi ma yana hannun hukuma, amma sai ake ɗauke zargi koyaushe akan wannan ko wasu 'yan APC, sai ana cewa ai kan 'yan adawa kawai gwamnati take a kai farmaki, ba ruwanta da 'yan cikin gida. Amma wannan bai isa shaida ba a ce yaƙi da rashawa ɗin yana taɓa kowa ne?
A wannan yaki da rashawa ba a ma yin ta. Iyaka dai ni a tunanin na ma dawa EFCC din da ICPC din ma
A rushe su.
A rushe su kawai su koma ƙarƙashin 'yan sanda, domin ba aikin da suke, domin barnan da su suke yafi alherinsu.
A'a.
Saboda mai shi wannan mutane ne sai mara da daraja ma nake ganin su shugabanni.
Amma gashi an kwato kadarorin Emefiele, an kwato kadarorin Abubakar Cika Malami da yawa wanda
EFCC chairman da ICPC chairman. An kwashi abin da ya sa saboda ba su tare da gwamnatin ne. Ai da suna APC, ga wanda suka yi sata ma da ake zargin su da sata sosai, wanda kuma kowa ya san cewa dai doka ne na kasa, ba ma iya cewa sun yi sata, domin sai dai mu ce muna zargin su da sata, amma kowa san cewa wayannan barayi ne. Amma yanzu an ƙyale su. Ga tsohon gwamna na Delta wanda ya yi Okowa, ga tsohon gwamna na Kogi Yahaya Bello.
Okowa.
Duk wayannan mutane ne ba sata kawai ba ma, irin bannan da suka yi ma wannan ba su cancanta su zo na inda mutane suke zama ba. Ko da kurkuku ne, bai kamata a hada su da mutane ƙwarai da suke kurkuku ba, domin sai barnan nasu ya yawan da yake ya kamata a sa su inda dabbobi suke ne, ba wajen mutane ba.
Amma sun yi shiru da bakin su,
Amma su ne suna waje har da matsayi aka ba su a APC. Me dalili na Emefiele? Saboda wannan canjin kuɗin da ya yi ne shi yasa yake wannan wahala. Shikenan, ba wani abu. Ba karka ce wani wannan ba a yaki da rashawa. Wannan shi shugaban EFCC yanzu, in banda yan Yahoo da wannan ɗin nan, a ce yau ya kama kwanan nan ne ya kira su Peter for Niger wannan da kuma Mama P Precious. Wayannan mutane wai ake zargin su ga wannan da ake a ko ina, dan bai da daraja, bai san aiki ba, dan bai da tunani, bai tunani ya yanci me zai bar musu abun kunya. Irin mutanen wannan shugaban EFCC shine magana za ka yi magana wannan ba bai san abin da yake ba. Irin su yanzu ba, duk da cewa Allah ne ya kama Nasiru El Rufai saboda abubuwan da shi ya yi a Kaduna, duk da cewa kuma ya yi ƙoƙari a matsayin shi na gwamna, amma ta yaya mutum ICPC za ku aje shi ba ku ba shi beli ba? Abin da yake doka kasa ba da dama a ba da beli. Idan za ku yana constitution na kasa da muke amfani da shi, section 1 subsection 1, abin da ya faɗa shi, this constitution is supreme and it is binding on all authorities and persons. So me yasa kuma yawanci ku wani abin da za a yi mishi daban, wani abin da za a yi mishi daban? Shi wannan constitution da kuka ce doka ne na kasa da yake kowa ya Me ya ce kuma ya ba da dama a ba Nasir El-Rufai beli, kuma kuka hana shi beli sama da shekara kwana da 50.
Me yasa ba za a yi bai ɗaya?
Wannan
Sun ce bai cika ka'idojin.
Ka'idodin na karya ne. Irin wannan judges ɗin marasa daraja ɗin nan ne sai a sa ka'idan da aka san cewa ba za ka iya cika ba. Kamar yanzu ni na yanzu ka zo ka ce mun ka ce ka ba da beli ni na, amma belin ka nemo mun ka zo da wani wanda naka yake da gida a Abuja. Ni family na ga baki da ba wanda yake da gida Abuja ma. To wa zai yake da gida Abuja? Wannan maganganun da yake ɗin yanzu, wa zai zo ya da gida da zai saya mun ma?
Gida Abuja ma sai a Maitama.
Sai a Maitama.
Sokoro.
To mu du dangi na ga baki dama ba wanda yake da shi a Jabi ma, balle a Maitama. To kuma kai ka ce so irin wayannan, sai ka ce wai kuma in ba Maitama ba sai a Sokoro. Ka ce da in zo na nake da ba beli ka bani ba. Irin wannan na kai wa Nasir El Rufai, abubuwan da aka san cewa ba zai yiwu ba ya fito ba. Irin wannan ranar su daraja na mutanen nan. Kai kaga mulkin nan, idan kana da mulki, ya kamata ka yi tunani kai ma za ka bar wannan mulki wata rana. Ya za a yi da kai abin da yake za ka yi, kai zuciyanka za ka yi. Mutane baran gya maka sai sun sha maka ƙwaya su yi bai shi, don ba yanda za ka dinga yin karya, kana yaudara, kana wulaƙanta mutane, dan Allah ya baka dan ƙaramin dama.
Bari ga baka, dan kana shugaban kasa fa, yawan mutane ba su da hankali ne, ba su sani ba ne. Dan kana shugaban kasa ba, kai ba kowa ba ne ba fa. A wannan kasan da nake gaya maka, kana shugaban kasa, akwai, na rantsa da girman Allah, ko inda zaka shiga a kasan nan ka tambaye mutum cewa waye shugaban kasa, bai san waye shugaban kasa ba.
To.
A wannan kasan. To kasan cewa kai ba komai ba ne, ba kowa ba ne dan kana shugaban kasa. Irin wayannan abubuwa fa, yawanci abin da yake damun mutane.
Amma ƙauyuka can na fito kake magana.
Kauyukan su, eh, ba dai an samu ba. A kasan da nake maka magana, akwai inda zaka je zaka tambaye wanda yake ya kai shekara 10 har zuwa 18 ɗin nan, zaka tambaye shi ya gaya maka sunan shugaban kasa, bai sani ba. Kasance ba kai ba komai ba ne, ba kowa ba ne ba kenan ba. Saboda har a kasan da kake mulki ma akwai wanda bai san ka ba. So to kai, you are a nobody. Mutane, abin da ka dora kanka ne fa. Kamar mutum ne haka yanzu kawai in yi rawani mai kunne biyu, in ce ni sarki ne, na zama sarki?
Eh, amma in kana waɗannan maganganu sai a ɗauka kana kare masu laifi ne, kamar shi Malam Nasiru Rufa'i, shi ma ana ga a lokacin da yake da dama ya yi abubuwa da dama na taka mutane. Shi ma Abubakar Cika Malami ya yi abubuwan nan da yawa, har ma in baka manta ba, Sambo Dasuki, duk wahalan da Sambo Dasuki ya shiga, kusan Malami ne ministan shari'a, shi ya ci mutuncinsa da saura, har su Bello Adoke, tsohon shi ma ministan. So yau in layi ya zo kansu sai a ce ba a musu adalci.
Eh, shi yasa na ce ka san na fara da Malam Nasir fa, na shi Allah ne ya kama shi. Ko shi malamin ma Allah ne ya kama shi ma, saboda mai sun taka doka, dokokin su kuma haka suka yi.
Oho, to.
Shi El Rufai ma haka yayi ma lokacin ma da yake gwamna. Me dan Malam Bello ya magana a Sokoto, kaje ka doko ka wannan. Eh, dan irin wannan nuna isa. Ni ban ma san me yasa bai kama ni ba, dan ni ma na ta maganganu a haka ɗin nan. Ni ko su san cewa ni dama ba kama dan ka kama ni aiki me. Ni ba bari in ga muku, ku wannan iska shugabanni su sani, ni fa duniya na fa na riga na gaji da ita fa. Dan ka aika da ni lahira ma, ni ka taimake ni ne fa. Ni fa na riga na gaji da ita.
An ɗauke maka.
Ai ka taimake ni ne dan kar ka ga cewa da ka iya tsorata ni. Ba abin da kake zai da shi da zaka iya tsorata ni. Ni ta duniya ma gaba ki na riga na gaji da ita. So shi da malamin da kuma Nasir El-Rufai, duk Allah ne ya kama su. Amma me, ba laifin da suka yi a baya ba. Lokacin da suka yi suna wannan din, mun ci abin da suke yi ba daidai ba ne. Haka ma kuma da kuke wannan yanzu ba daidai ba ne. Ku bi dokar kasa ta ba da dama a ba su beli. Kamar kadarorin, duk da cewa ni bana goyon bayan sata, kuma bana, duk da cewa ba ka iya cewa Allah ba zai gafarta wa ne ba.
Gaskiya ne.
Eh, ba ruwanka. Allah ya ce laysa laka min al'amri.
Gaskiya ne.
Al'amari ba ruwanka. Kuma shi ya ce a cikin Suratul Hijr, sura mai namba 15, aya mai namba 49, ya ce nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim.
Inni
Aya wannan kuma na ƙarshe na Hafsu kenan. Shi ya duk sace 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 da suke yi ɗin nan, in ya ga dama zai yafe musu, amma musamman nan Malami da ya burge ni, duk da cewa ni barnan da ya yi bana fata ma da yi abin da Malami ya gara in mutu. Kar Allah kai da zan irin zama mutumin irin shi mara daraja irin Malami. Amma ya burge ni ne. Duk sace sace da ake zargin shi gaba ki duk kayan suna kasan nan.
To, ta ina?
Wannan inda ni shugaban kasa ne, in an kama shi da satan ma gaba ki da, gaba ki da ban kwashewa. In akwai yanda za a yi mai wannan ba, saboda me? Ya bar kayan a kasa. Daga Kano Ayyuka mutane.
An samar da aikin yi.
Wannan yan iskan da muke magana duk kasa waje suke wannan ma. In sun mutu in sun mutu, kuɗin ma sai turawa sun tafi da mana da kuɗi.
Asibitoci, makarantu.
Wannan daga asibiti, daga wannan hotel, duk ba Kabi ba, ba sai a Kano, sai wannan.
Makaranta,
Shi yasa ni yanda nake jin haushin shi ma da aka cewa wannan kayan da aka kwashe sai dan samu daraja ido na ma. Yace a ce wannan na da wayo kenan, ba soko irin wannan wawayen ba ne wanda za ku kwashe kuɗi daga kasa ku kai kasa wani kasa, ka kai Dubai. Wani da sakarkaru da muke da su a shugabanni.
A shi duka nan a nan Najeriya ne.
Ka kwashe naka ka kai. Wannan sai na ce ashe dama wannan mai daraja ne. Na ma san ji Malami mai daraja ba ne, su suna ga sun ni yanzu ne nake magan daraja shi, ni ban ma sai na daraja haka ba. In ma satan yayi da gaske kenan shi wannan, to wannan yana a cikin masu sata, yana cikin wanda ya kamata a ba su matsayi mai girma. Saboda me? Bai kai kasa waje ba, ba asaran da za mu yi. Ko ina dai abu kayan mu yana nan a kasan nan. Gashi za mu iya kwashe kayan mu. Amma waɗannan kayan gaba kida sai su kai Dubai, America. In ba wawa ba.
Duk turawa sun kwashe abin,
Bari in gaya maka. Duk wanda ka gani yake da gida a America, yana da shi a Dubai, ni a waje na soko yake.
To, kamar ya ba in ya je can ba sai ya zauna hotel
Kwana nawa za ka yi? Wawa kake. Ina nufi ba sata kai ba ba. Wawa kake a wajena.
Kana biyan haraji kullum.
Kana biyan haraji a wajen, kuma kwana nawa kake? Amma in kana da shi a wajen kana zama, wannan ba matsala. Amma kana zama a Najeriya, Kana da wannan almubazaranci ne, muna gaya maka za ka sha wahala wajen mutuwa.
A shekara da wuya ka zauna na wata ɗaya na wata ɗaya
Kwana nawa ne ka je wajen ka zauna a hotel, soko kake. Ga bala'in da yake musamman gandan arewa kuma, da yake arewan da yake yara ba su iya samun wajen kwanciya, ga suna wari, kuma duk masu bara a Abuja ne yawancin yan arewa ne. Kuma ya kuna gani sai ka shi yasa daga mutum yana da duk wani dan arewa da ya hau mota miliyan sama da miliyan 50, soko yake a wajena, musamman in ban gan wani abin da ya aikata ba na taimakawa mutane wayannan almajirin wanda yake ƙoƙari ba, soko kake a wajena. Kai da kake da mutane ku yanzu dan Sama da miliyan 50, wawa soko yake a wajena.
Motar miliyan nawa?
Domin me? Ga almajirai ko ina duk inda muka je.
Amma akwai motocin sulke fa na bulletproof ɗin nan wanda suke ba da tsaro a kuma irin yanayin da ake ciki, a ce don mutum ya sayi motar da za ta kare shi kuma ya zama abin zargi.
In ka sayi wannan, me kai game da wannan? Ai rayuwan ba kai kai da kai da rayuwan ba. Wayannan duk inda ka je fa a arewa fa kana abinci fa ba ta ne. Wannan miliyan 50 soko kake, bari in ga maka inda kake soko. Inda har wannan miliyan 50 din, inda kana da miliyan 50 da aka sayi mota, kana da wata miliyan 50, mai kai da shi? Ko da almajirai na guda 50 ka debo yanzu ana koyar da su, su dinga karatun su, ba wallai sai government ba. Almajiri wannan commission da aka yi na sata kuɗi ne, har hanya ake yi a kasan Yarbawa. So ba wannan mutane na barayi dai, mutane marasa daraja da aka sa su a wajen, har hanya ake a wajen Yarbawa. Ba wannan so ba ma wannan, amma ko da abin ya shafe ku, me kuke yi? Ko ina ka fita yanzu a Abuja, duk masu bara dan yawancin arewa ne.
Ah, sosai.
So me yasa ba ku da kunya, ba ka da daraja? Ai kai da baka da daraja, me na hawan motan miliyan 50? Ba ka da daraja, haka ake kallon ku, kuma haka kuke da gaske. Ba ku da daraja. Da kuna da daraja ba za ku kar ƴaƴan ku haka ba suna bara ba. Wanda yake bara abin da zai ci mutum kenan. Dabbobin da kuka bari kuke cewa wanda su ne kuke kuna da dabbobi a yayanku, shine kuke ba ku da kunya kuna hawan mota.
So bai dace Bai dace ba.
dame ku ba? Abin da mu muna kuka, ba ma iya bacci saboda abin, har ina ganin cewa me amfani sallah nan nawa da nake yi, kuma ga yan uwana musulmai yaya kanana, in lokacin ana sanyi ɗin nan, in idan zan tashi da kyar, tashi da kyar, na rufe jikina, ina cikin ɗaki na wannan, nace ka amma yanzu ni kuma baya in zan shiga aljanna ba kunya kuwa. A duniya yanzu ga almajirai suna waje ba su samu wajen kwana ba, amma ni ina kwanta a wannan dan rufa ma kuma wannan yaya zan kalli Allah? Iya abin da nake kwanta da kai hankali, in kwanta ma da kai na hankali cewa shine ba ni da kuɗin da zan iya taimakawa, kuma ban da masai.
Shikenan.
Kuma a haka ma ban yarda da kaina ba, na zarge kaina, sai na shiga da istighfari.
Balle kana cikin madafun iko.
Balle Kana da kuɗin, kana da masai, kuma wayannan shine suke ake cewa wai masu daraja, wayannan ne kuke kira excellency.
Amma akwai masu ƙoƙari, tunda ba za a yi kuɗin goro da sauransu ba. Ko a social media ɗin nan, kafafen sada zumunta kake kallo, za ga yanda masu dukiya suke fidda kuɗaɗensu ana tallafawa mutane.
Ba masu wanda ya kamata su yi da zai yi tasiri ba su yi. Bari in gaya maka yan kadan, ban son kira suna kar ya zama ina wannan ne. Bari in kira a jumlace malamai da suke da suna, irin shugabanni ƙungiyoyin da aka san su, da kuma sarakuna, da kuma attajirai na kasa. In an ce attajirai dai dole a kira waya dan ba kamar su Buwa da Dangote, ire-iren su dina da irano. Su uku da na kira yanzu ne za su zo su yi mitin cewa wannan mai magance wannan abu.
Su uku kawai?
Su uku da za su magance, ko iyaka suka magance abu ya I reduce abun da by about 30%. Ga abun da kuma yanda za a yi.
Kuma duk 'yan Kano ɗin ne.
Kaga wannan matsalar kasa na gaba kida duk gaba kida yawanci zan zo na hakan zana yanda za a magance komai gaba kida.
A to ai kowace jiha za ka iya ɗaukan mutum uku ɗin. Yanzu kamar a Katsina akwai Mangal, akwai su Mutallab, akwai su Isa Huntuwa, wanda waɗannan duka
Mangal. To wayannan guda uku ɗin nan, ko a Katsina ɗin mutane ne da yake ba Allah ne a gaban su ba. Wannan dole mu fito ba Allah ne a gaban su. Kuma barin ga maka dukkan su suna cikin bala'i, iyalan su ba su zama lafiya saboda mai sun ki Allah, sun ki su yi abin da wannan, domin dukiyan Allah ya baka ne, ya baka ne dai dan akwai nauyi a kanka da ba su yi ba. Dukkan su ina iya ga maka masifun da yake gidan su fa, da a bani wannan kuɗin riƙe wannan rabin masifan nasu gara kar in zauna inda nake. Kwanci hankalin da nake shi, duk mutanen da ka kira gaba ba wanda yake kwanci hankali na. Ka gani na ko a nan yanzu na kwanta zan yi bacci, ba abin da ya banda masala komai a duniya inda nake gani, in ban da abinci da zan ci ne da kuɗin makarantar yara da zan ci daɗe kuma ina samu din, ba abin da yake damuna. Har ina yawo wata rana ma ina tafiya hanya bana tsoro komai, ko ki da na fa na dan ku kama ni ku kashe ni ya shike shike nan. Dama aljanna ce nake jin tsoro zuwa ita gun da nake so zuwa kenan, kuma za ku aika ni da wuri ba me tsoro me zan yi. Abin da zake so in ga maka shine, kaga mutanen nan Matsalolin kasa na gaba kida, har da na kidnapping na gaba kida, idan na da matsayi bai yiwu ya ci gaba. Bari in gaya maka.
To.
Idan na shugaban kasa, ko a wata 3 na magance kidnapping a kasa na gaba kida.
A wata 3?
A wata 3, insha Allah. Shugaban kasa na wata 3 na magance kidnapping. Bari in gaya maka, ai ba magana wannan ba ne. Ga ya za a yi? Yanzu idan aka kidnapping mutum, misali a ɗauka an kidnapping mutum a Kano. Inda aka kidnapping din gaba kida da DP wajen, civil defense shugaba na wajen, commissioner of police na wajen, sojoji na wajen gaba kida, har da ni gaba kida, gaba kida wajen za mu ne sai an dawo da su. Kuma ba Duk gaba kida ba wanda yake, in duk wanda zan ba appointment, in aka kidnapping mutum duk a wannan gurin, you are responsible for it.
Su za ka kama? To.
Duk wanda yake har ni ma idan na misali na governor, aka kidnapping mutum a jihar na, inda aka kidnapping ɗin nan wajen zan sa tent ɗin nan sai an dawo da su, baka ba zuwa office mutum ɗaya. Kuma inda ni ne gwamnan Kaduna, wannan matan da aka kashe ɗin nan, kaga video mutanen da suke wajen Maraban Jos ɗin nan.
A Maraban Jos.
Na rantsa da girman Allah, idan su kai mutane 500 sai an kashe su gaba kida, sai na tabbatar an je har je Supreme Court kafin in bar gwamna ɗin nan, sai na sa hannu gaba kida sai an kashe su. Ka kace mutum rai guda ɗaya, za a san da gaske nake. Aka kidnapping mutum da Ban sake koma office a wannan, zan sa tent dina, za ku dinga bani report, za a shiga daji duk ku kan bani security a wannan wurin, ku shiga daji da commissioner of police da kowa da wanda gaba kida da director DSS gaba kida, dukkan ku sai kuna sai an damu da wannan, sai na koma da shi.
Gobe ba za a sake. To.
Kuma duk wanda yake kafin na baka appointment, kamar minister of defense na wannan bai sa abin da yake ba. Lokacin da yake soja mun ɗauka wani yana wayannan mutane kai duk masorata ne fa, barin gaya maka. Duk soja duk mun riga mun gane endurance ne da duk aikin banza ne, duk masorata ne.
Wanda ya yi komanda a bakin daga
Ba masorata in the sense that tun da kuɗi ko kuwa wani matsayin zai sa matsayin da aka baka baka yi abin da ya kamata ba, baka cancanci a yabe ka ba. Akan me zaki nafi mutum kuma ka zauna kana zama a office? Nuna minister of defense ba yi ba wani da wani kanana yara su zo nan. Duk inda aka yi din, ai shi kenan, duk wanda yake da wanda yake kome ko DPO a wannan gurin sai ya san cewa akwai tashin hankali. Wannan kenan. Ba mu da wani almajirin. Yanda za a yi, ba hana su karatu za a yi ba. Iyaka dai inda ma gwamnoni suna da hankali na arewa, da wayansu su ina ganin su ba su da hankali.
A to, bari mu taba tun duk da dai lokaci ya fara hararan mu, akwai kwamiti da suka nada.
A na shirme ne, na gaya maka ranar da shekara da yake na gaya maka shirme ba abin da za a yi da aka fara tara kuɗi ba na gaya maka ba yanzu me aka yi, duk shirme ne.
Biliyan 1 fa za su riƙa bayarwa kowane wata.
Su da kansu za su saci kuɗi ne, za su kawo wani nasu ne za su zai saci kuɗi. Duk shirme suke yi, abin bai kai haka ba, ba abin da ya kamata ne. Ba su da hankali, ba su ko ba su da tsoron Allah. Shine abin da za ka amma me yasa za a ci gaba da wannan ana bara? Na farko,
Ai yanzu suka fara ai.
Kai, wannan shirme ne, ba su da hanya ba, ai sai ka doki hanya ne ai. Duk abubuwan, I tell you practical solutions to all of Ni a gidana na san wannan da nake magana, wannan shirmen da ake da yake gidajen nasu baya gidana ai.
To ya za a magance matsalar bara?
Yanda nake da iko a wajena, ko babu wanda cikin su da yake da iko a gidan shi haka. So mashirmanta ne. Ya za a yi? Na farko, northern governors gaba kida su zo su zauna a passing bill State House of Assembly wanda yake zai zama sama haramu ne cewa yin bara a arewacin Najeriya gaba kida.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata da farko kenan abin da za a yi kenan. Ba hakan kawai ba, dan yanzu ka gan cewa in ka ce ka haramta bara, to me hanya da za a taimaka talakawa? Kafin ka yi wannan a passing bill ɗin nan kuma sai a yi hanyoyi wannan, kamar a nemi wannan masu kuɗi nan su masu kawo wani abun, a sa mutane amintattu wanda za a yi wannan cewa kuma a sa dokoki yanda za a yi. Kaga almajiri baya zuwa ko ma waye da aka kama shi da bara, iyaka kana yin bara za a ko za a dore mutum shekara guda bara wanda yake ko karo kashi wanda ka taimaka dore ne shekara guda.
In kuma yaro ne ai makaranta ma kawai za wuce.
Za a je a kai shi wajen uban shi, a kama uban. Duk wanda bai kai shekara 15, 8 ba, a kama uban ko wani nasu na dangin. In babu kuma sai a mai da shi, sai a yi wa mai unguwa ko wani shugaba wannan gurin a yi mishi magana cewa ga kula da shi. Sai an yi hanyoyin da yake za a dinga karatu. Wannan is simple. Abin da nake magana ɗin nan fa, kuɗin ko kuɗin da aka ba Sarkin Zazzau gina masallaci kawai fa, da yana bin irin shawarar namu kawai fa, zai magance almajiranci a Zaria magabaki ɗaya. Ya zai yi? Abu dai za ka yi na almajiran na ɗin nan, a za a gina musu wuri, za a dinga koyar da su sana'a.
Gyaran waya ne, gyaran laptop ne, kanikanci ne, duk wannan bai buƙata kuɗi mai yawa.
Su yi karatunsu, su yi aiki.
Su yi karatu su inda suke karatu wajen suke wannan. So sannan kuma sai ka dinga nema musu masu gyaran mota, motocin abokanin naka gaba ki sai a dinga gyara ana biyan su. Sai ana janye tallafin a hankali hankali hankali, suka yi ƙarfi sai a janye tallafin gaba ki, su za su riƙe kansu. Wannan abin da nake gaya maka na shekara 5 zuwa shekara 10 an gama, babu bara, kowa sun zama self employed. Ga tiling, ga POP gaba ki ana koya musu. Kai ne shugaba zaka dinga sa inda sarakuna nan daga suke suna son talakawa da sai su ne za su dinga ana koyar da su ne, suna nema musu ayyuka har da gwamnati na kwangila ma gaba ɗaya suna ba, sai a dinga janye tallafin wanda masu kuɗi suka kawo ɗin nan. Ana janyewa a hankali a hankali suna ba har su dogara da kansu.
Har su dogara da kansu.
Ba wannan me yake da shi yasa ka ga lokacin da nake ta zargi Pantami wannan lokacin, abin da na yi tunanin cewa zai ga shugaban kasa kenan a yi shine bai yi ba, sai a dinga gan kamar wannan yana adawa me Allah ya wa bai mai masa komai wanda yake da nake gan cewa wani abu A'a, ba haka ba ne.
In ya gaya masa kuma in ya gaya masa kuma ya ƙi amincewa fa.
Shi yasa muke gan cewa shi bai cancanci shugabanci ba, duk da cewa a yanda mutane suka lallashe ɗin nan yanzu gara Pantami akan su kuma.
To.
Amma mu a wajen mu Pantami da yanda lallashewa ne shi yasa za mu iya cewa ya zama wani abu, amma bai cancanci shugabanci ba kwata-kwata dan bai dace ba. Amma mutane sun lallashe wanda yake gara shi kuma a kansu, wanda yanzu nake cewa bai cancanta ba, in dai ina Gombe yanzu shi zan zaba, saboda me?
To.
Ga dama dama a rashin samun mutane kware sai a tura irin shi.
To.
Eh, shi zan zaba. Da so me ya kamata idan ina tare da kai na gaya maka ga yanda za a yi, sai in dinga lobbying, ina roko, ina kawo ayoyin Qur'ani.
Oh, ba zan haƙura ba.
Ba za a kana yi in na yi gabaki da na gama cewa kamar da Allah ya ce sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum fahum la yu'minun. Ya faɗa su a suratu Bakara aya mai namba 6, ya faɗa a cikin suratu Yasin aya mai namba 10.
Eh, sannan ka haƙura. Eh.
Kowanne ya faɗa da ya sawa'un sawa'un da ya akwai wani ayoyin da na kawo ɗin nan. Tun da ya zama ka tabbata cewa ne wannan ba za su canza ba, sai ka bar kamar mai aiki, sai ya resign daga mulkin.
Sannan sai ka
An san cewa kana da gaskiya, amma baka bari ba kuna tare.
A gama har da kai.
A gama har da kai dan roman da kake samu ka ce wai da gaske kake ba, dan Allah kake ba, ba da gaske kake ba. Wannan ba na buƙata mazaje wayannan matan masoratan banza suna tsoron wayannan ke sa aka ga wayannan ƙananan yara wai ana kidnapping.
To abin da Dr. Hakim Baba Ahmad ya yi daidai ne kenan, tunda ya karɓi mukami cikin gwamnatin, ya bi ya bi ya bi, ya yi ta rubuta takardu, ya zauna da ya ce duk ba a yi komai ba, sai ya rubuta ya ajiye.
Abin da ka ga yanzu ka tuna ni ba ma san yayi haka ba.
A haka yi.
Mai daraja, yawanci mutane masu tsoron Allah ba wayannan, kaga yawancin malamai na kasan nan yawancin su ba su da tsoron Allah, sun san Allah ne da ba su da tsoron Allah. Kaga wannan shine ya nuna tsoron Allah da dattako. Wannan dattijo ne, Allah ya saka mishi da alkhairi. Shi yasa kamar yanzu ana magana a cikin 'yan siyasa gaba ki na kasan nan, ban ga wanda yake da tsoron Allah kamar Sardaunan Kano ba. Kuma a ci ba ba tafsiri yake ba.
Shekarau? Eh, ba tafsiri yake.
Ba tafsiri yake ba.
Eh.
Amma ga Pantami yana cikin wannan, amma tsoron Allah a practically wanda Sardauna yake nunawa, ai shi Pantami bai nunawa ba. Da su kuma wayannan malamai da aka ba su appointment na ba su nuna ba. Ba kwanan nan aka sa wani ba Hajj Commission ba a kan zargin sata fa ya bar wajen fa, a kan zargin sata, akan me? Akan zargin sata malami. So irin wannan su iya su yi dinga babatu da baki na wajen wa'azi ne kawai. Aka Allah ta'ala in ka sa su satan za su zo su yi. Sardauna ne fa ya ci zaɓe, wannan certificate of return ana kiran shi ka zo ka karɓa, ba fa ya nema ba fa, ba fa ya ba da bribe ba fa.
Subhanallah. Eh.
Inda ya je wajen wannan kasan, yanda ni na sani, in aka baka da yanda judges na suke, in ka shiga office, in ka raba kuɗin da za a biya ka kashi 1 daga bisa 10 ya isa a tabbatar da kai har Supreme Court.
Yana shiga ofis shikenan, eh. To, amma bai yi haka ba.
Amma wannan saboda yana gan cewa tun da ya ce shi ya riga ba zai takara ba, a riga an zaɓe shi, yawanci kuma an NNPP ta ci zaɓe ne saboda shi din, saboda shi ne aka da wasu suka sani cewa dan takara ne. Wannan mai daraja mai mutunci irin wannan ne ake buƙata. So wannan irin abin da ake buƙata kenan, ba wai ka dinga wai ka nuna to kuɗi yafi kowa yanzu, amma daraja da mutuncin shi ya karu a idon jama'a. Haka ake so mutum.
To Allah ya kyauta. Na so mu ci gaba mu zarce fiye da haka, amma saboda yanayin lokaci, minti ɗaya.
Na.
Eh, mu karkare shirin baki ɗaya.
Eh to, abubuwan da muke faɗa dai cewa dai kawai iya mu ga baki da ne ya kamata mu canza. Yawancin ƙasar na kusa ga baki da muna bin son zuciya ne kawai muke yi.
Shi yasa dai ba wanda ya kowa dai in dai abin ya dan shafe shi ne sai ya yi magana kamar wannan, shi ma ka ba shi dama. Yawanci duk wanda ba su da matsayi ɗin nan suna neman matsayi ne dan su zo su yi sata ne, su kwashi dukiya al'umma ne. Saboda me? Suna gan cewa in suka saci biliyon, kamar yadda shi so Accountant General ya yi, duk kuɗaɗen da ya yi gaba da shi dan Kano ne, da ya je Kano ya dan gina wani gefen masallaci, yana ganin cewa wannan ya wanke shi. Mala, za ka kwashe dukiya, za ka ɗauka a wuyanka ranar tashi kiyama. Wanda muke gaya maka kenan.
Allah ya kyauta.
Wannan ku gyara tun lokuna da dama gyara da a dawo da kuɗin gabaki ɗaya, sannan ku nemi gafara Allah.
To Allah ya bamu
Wannan shine daidai.
To Allah ya sa mu gyara gaba ɗaya.
Allah kuma ya taimake mu. Amin, amin.
To muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka a daidai wannan lokaci.
Madalla.
To masu kallon mu duka duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin Laifin Daɗi Karewa. A madadin bakon namu, shugaban ɗalibai na ƙasa na Najeriya, wato Comrade Atiku Abubakar Isa, da muka duba wannan maudu'i tare da shi, a madadin Pamilarin da kuma tawagarsa da suka naɗi wannan shiri, yayin da Jackson ya sada mu da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan TV ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya, ma'assalam.